Jaruman guda biyu, Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau, jarumai ne wadda suke lokaci kuma suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood manya. Nafisa Abdullahi jaruma ce wadda ta yi fice cikin ƙaramin lokaci biyo bayan farkon fitowanta a fim ɗin masana'antar Kannywood mai suna Sai Wata Rana, wadda ta fito ne tare da Adam A. Zango, Ali Nuhu da Lawan Ahmad, wadda kamfanin FKD ta shirya. Rahama Sadau ita ma jaruma ce wadda ta yi fice cikin ƙaramin lokaci bayan fitowanta a fim ɗin mai suna Gani Ga Wani, wadda ta fito ne tare da Ali Nuhu. Shi ma wannan fim ɗin kamfanin FKD Production ta shirya. Nafisa Abdullahi, wanda aka haife ta a shekarar 1991 a garin Jos, kuma jaruma ce wadda ba ta magana. Ta yi fice ne biyo bayan hazaka da ƙoƙarin da take da shi. Rahama Sadau, wadda ita ma an haife ta a shekarar 1993 a garin Kaduna, kuma jaruma ce wadda ba ta magana. Ta yi fice ne biyo bayan hazaka da ƙoƙarinta da kuma wasu abin da take yi yake janyo cece-kuce. Jaruman guda biyu suna yawan yin ado, suna ɗaukar hoto, suna wallafa a shafukansu na sada zumunta. Wace ce gwanarku? Wace ce tafi kyau cikinsu? Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.